Masu saurari, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Alheri Grace Abdu ce tare da sauran abokan aiki muke farin cikin kawo muku wannan shiri da wannan hantsi. Bayan labaran duniya, za mu kawo muku shirin Tubalin Tsaro da Hassan Maina Kaina ke gabatarwa, sai kuma shirin Da Ɗan Gari, shirin haɗin gwiwa na Murya Amurka da tashoshin rediyo a ƙasashen Afirka. Kafin nan, ga halin da duniyar ke ciki.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan ana shan hantsi lafiya. Ga labaran duniya, mai karantowa Sarfilu Hashim Gumel. Rasha ta kai har-hara ta sama babu kakkautawa a faɗin ƙasar Ukraine da ba taɓa yi ba tun fara yaƙi a cikin watan Fabrairun shekarar 2022, inda ta harba makamai masu linzami 122 da gwamman jirage marasa matuƙa, a cewar jami'ai a jiya Juma'a. Hare-haren ya kashe akalla fararen hula 27 da kuma jikkata akalla 144, ba tare da lissafa waɗanda suka makale a ƙarƙashin baraguzai ba. Hukumomi sun ce akwai yiwuwar adadin waɗanda suka mutun ya ƙaru. Kakakin ma'aikatar sojin saman Ukraine, Yuri Ihnat, ya faɗa a wata tattaunawar talabijin cewa Rasha ta yi amfani da kamai masu linzami samfarin hypersonic da cruise da kuma ballistic, ciki har da ƙira X-22 mai wahalar ganowa. An tabbatar a hukumance an samu fashewa a Kiev da arewacin Kharkiv da yammacin Lviv da kuma gabashin Dnipro da Zaporozhye da kuma Odessa mai tashar jiragen ruwa. A ɗaya ɓangaren kuma, hare-haren da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa a tsakiyar Gaza da kuma kudancin Gaza ya sanya dubun dubatar Falasɗina neman mafaka a kudancin birnin Rafa, inda yawan mutanen da ke birnin ya ninka fiye da sau uku, wanda ya kai mutane 850,000, a cewar alƙalaman Majalisar Ɗinkin Duniya. Juliette Touma, daraktan sadarwa a UNRWA, hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da 'yan gudun hijirar Falasɗinu, ta ce mutane na amfani da duk wani fili da babu kowa a ciki don gina rumfuna. Wasu suna barci a cikin motocinsu, wasu kuma suna kwana a filin Allah. Mafi yawan ruwan da ake samu ya gurɓace, tsarin tsaftar muhalli ya lalace, kuma banɗaki masu aiki sun yi kaɗan. Kusan ɗaukacin al'ummar Gaza sun dogara ne da tallafin ƙasa da ƙasa da suka da abinci, in ji shugaban hukumar Philippe Lazzarini a ranar Juma'a. Duk da wani ƙuduri da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar a makon da ya gabata na neman a ƙara shigar da kayan agaji cikin gaggawa ba tare da tsangwama ba, amma babu wani sauyi da aka gani, in ji shi. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. Jiya Juma'a, hukumomi a yankin Tigray da ke fama da yaƙi da Habasha sun yi gargaɗi game da matsalar yunwa mai nasaba da fari da kuma illar yaƙin da aka kwashe shekaru 2 ana yi a arewacin ƙasar. Getachew Reda, shugaban riko na yankin Tigray, ya ce sama da kashi 91 cikin 100 na al'ummar ƙasar na fuskantar barazanar yunwa da aka iya sanadiyar mutuwa. Ya kuma yi kira gwamnatin Habasha da ƙasashen duniya da su taimaka. A wata sanarwa da ya wallafa a shafin X, wanda aka fi sani da Twitter, Getachew ya kwatanta halin da ake ciki da bala'in yunwa a Habasha na shekarun 1980, wadda ta yi sanadiyar mutuwar mutane kusan miliyan 1. Ba za a iya tantance halin da ake ciki a arewacin Habasha ba kai tsaye ba, saboda gwamnatin tarayya ta hana kafofin yaɗa labarai shiga yankin na Tigray. Jiya Juma'a jami'ai sun faɗa cewa akalla mutane 20 sun mutu biyo bayan gocewar laka daga ruwan sama kamar da bakin kwarya da ya afka wa yankin Kivu ta Kudu a gabashin Congo. Wannan ya kai adadin waɗanda suka mutu sakamakon ambaliyar ruwan da gocewar laka zuwa mutane 60 a Congo a cikin mako guda. Jami'ai sun ce gocewar lakar da aka samu a wurare sun haɗe gidaje a ranar Alhamis a unguwar Buhrini a cikin yankin Mogwamma. Shugaban yankin Wolubila ya ce mutane 20 sun mutu ne sakamakon nutsewa da gidajensu suka yi a cikin laka. Gwamnati ta faɗa jiya Juma'a cewa tana ƙoƙarin aika ma'aikatan agajin gaggawa inda lamarin ya faru domin kwashe mutanen.
Ya Amurka, birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Hassan Maina Kaina da shirin Tubalin Tsaro, shirin da ke haska fitila kan matsalolin tsaro da suka buwayi al'umma da kuma matakan da jami'an tsaro ke ɗauka na shawo kan lamarin.
Masu Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro, wanda a yau za mu yi bitar muhimman abubuwan da suka faru a wannan shekara ta 2023 mai karewa. To madalla, a cikin shekara ta 2023 mai karewa ne muka kawo muku rahoton ikirarin da ƙungiyar 'yan awaren Biafra da ke rajin ɓallewa daga tarayyar Najeriya ta yi cewar ta sami nasarar ƙwace wata babbar motar yaƙi ta sojan Najeriya. Kamar yadda wakilinmu a yankin Niger Delta, Lamidan Sokoto, ke cewa cikin wannan rahoto da ya aika mana.
Ƙungiyar nan ta IPOB sun ce sun ƙwace wata babbar mota mallakar rundunar sojan Najeriya a yankin Orlu na jihar Imo, wanda kuma ke ɗauke da ɗimbin makamai. Ƙungiyar ta IPOB dai ta ce ta dakatar da amfani da plat number Najeriya a kowace mota a yankin na jihohi biyar na kabilar ta Ibo, kuma duk motar da ke ƙoƙarin shiga yankin ta gwamnati ko kamfani ko kuma masu zaman kansu su gaugauta amfani da lambar Biafra. Musa Simon Ekpa shine mai magana da yawun ƙungiyar ta IPOB, ya ce.
I want everyone to understand that from tonight, we have banned the use of Nigeria plate number, any federal government or state government plate number in entire Biafra territory.
Yana cewa ne a wannan dare muna son shaida muku cewa daga yanzu ƙungiyar nan ta IPOB ta haramta amfani da lambar motar Najeriya ko ta tarayyar ƙasar ko ta jiha a cikin wannan kasa ta Biafra. Kuma daga yanzu duk wata motar gwamnati, musamman kilar Hilux ta gwamnatin jiha ko ta tarayya da kuka gani, to ku kama ta, ta zama ta ƙasar Biafra. Haka kuma ina mai son shaida muku cewar mun samu gagarumin nasara, domin kuwa mun tarwatsa masu takura ma 'yan ƙungiyar ta IPOB, kuma mun haramta Najeriya a ƙasar ta Biafra da ma kiran sunanta. Wannan matakin dai ya samu nasara ne ƙarƙashin jagorancin sojojin Biafra, wato Liberation Army. Sannan kuma daga yanzu kada kowa ya koma amfani da sunan Najeriya. Hare-haren 'yan ƙungiyar ta IPOB dai bayanai na nuna cewa ya yi jallin hasarar ɗimbin rayuka, kama daga na jami'an tsaro da kuma sarakunan gargajiya da ma waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Kuma bayanai na nuna cewar ƙwace motar soji a jihar ta Imo ya ƙara jefa al'ummar cikin wani mawuyacin hali.
To madalla. Rundunar mayaƙan jamhuriyar Nijar ta sanar da cewar dakarunta sun yi nasarar karkashe gwamman 'yan ta'adda a wata malabar mayaƙan jihadi da ke arewacin ƙasar Mali, abin da masana sha'anin tsaro ke cewar alama ce ta zahiri da ke fayyace tasirin ayyukan tsaro na haɗin gwiwa a tsakanin ƙasashen biyu da ke fama da aika-aikar 'yan bindiga. Wakilinmu a birnin Niamey, Sule Mumuni Barma, ya yi nazari akan wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Samun izinin tsallaka makwabciyar ƙasa domin fatattakar 'yan ta'adda a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso na daga cikin manyan batutuwan da aka tantauna a kansu a yayin rangadin da babban hafsan hafsoshin Nijar, Janar Salifu Modi, ya yi a farkon watan Maris ɗin 2023 a birnin Bamako na ƙasar Mali. Sabili kenan dawowarsa gida ke da wuya, sojan ƙasa da na saman Nijar suka kutsa arewacin Mali, inda suka ritsa 'yan ta'adda a Hamakat, wato dajin da sahihan bayanan sirri suka tabbatar cewa nan ne malabar 'yan bindigar da suka kashe wasu sojan Nijar na rundunar Almahaou 17 a ranar 10 ga watan Fabrairun 2023 a ƙauyen Intagarmai. Wannan farmaki da ke matsayin na shan fansa ya ba da damar hallaka 'yan ta'adda 79 tare da ƙona babura sama da 100, yayin da aka kama ɗimbin alburusai da na'urorin sadarwa. Mai shari'a kan al'amuran tsaro Mustapha Abdullahi ya yaba da abin da ya kira yunkuri na farfado da yarjejeniyar 'yancin tsallaka iyaka a tsakanin Mali da Nijar a yayin bin sawun abokin gaba.
Harin da 'yan ta'adda suke kawo ma a soja Niger don arewacin Mali din ne babu presence din soja a nan wurin. Ka gani, shi yasa sai su kawo hari suka sai kwantan bauna, sai kuma su koma can arewacin Mali don ka ba mai damuwa da su. Don yanzu ka san arewacin Mali babu Barkhane nan wurin, kuma sojawan nan Mali su kuma ba sana a nan wurin. To kenan kaga sun samu hanya inda za su yi ta kai hari.
Duk dai cikin shekara mai karewa ne sojojin da ke tsaron fadar shugaban kasa a jamhuriyar Nijar suka hambarar da gwamnatin farar hula ta shugaba Bazoum, inda bayan kakaba mata jerin takunkumi iri-iri, ƙungiyar ECOWAS ta kuma yi barazanar amfani da ƙarfin soji akan sojojin na ƙasar Nijar, abin da ya yi tata da jijiyar wuya a ƙasashen Najeriya da Nijar. Wani tsohon babban malami a kwalejin horas da hafsoshin sojan Najeriya, Dr. Umar Ardo, ya bayyana cewar ko kaɗan bai dace a yi amfani da ƙarfin soji a karan farko ba.
To, ni dai ban zan amince da mulkin soja ba, kuma ban amince kan cewa a yi amfani da ƙarfi a karɓi mulki ba kowane iri. Amma kuma ba zan amince kan cewa don sojoji sun ƙwace mulki, wato ƙungiyar ECOWAS su je su kai musu farmaki a mulkin a sojance su ƙwace wannan gwamnatin su mayar da shi a hannun farin hula. Ban amince da wannan ba. Saboda abubuwa da yawa. In maganan mulkin soja ne, ai Nijar ba yau suke mulkin soja ba. Mu Najeriya ma ba yau muke mulkin soja ba. Kuma ba za ka je yaƙi akan, ban san me ake kiran ideology da Hausa ba.
A aƙida.
Akan aƙida ba, don wai aƙidan ku ya kasance daban-daban a harkar mulki za ka je yaƙi. To in haka ne, ai ba za a taɓa samun zaman lafiya a duniya ba. Saboda aƙidoji na nan da yawa. Don haka wai don kai aƙidan ka aƙidan demokradiyya ne, sannan wancan ya ce aƙidan shi aƙidan mulkin soja ne, ko kuma aƙidan sarautar gargajiya ne, ko kuma aƙidan ɗin communist ko wani aƙida, shi ya sani. Saboda in ka dubi charter ɗin Majalisar Ɗinkin Duniya, in ka dubi charter ɗin African Union, wato ƙungiyar haɗa kan ƙasashen Afirka, an nuna shi a bayyane kan cewa kowace ƙasa a duniya za ta ci gashin kanta, kuma babu wata ƙasa a duniya wanda za ta je ta shiga wata ƙasa ta wato interference internal affairs nata, wato harkar cikin gidanta, ko me ke faruwa.
Ba katsalandan.
Eh,
Amma Dokta, kwanan nan na yi magana da kwamishinan tsaro na ƙungiyar ECOWAS, Dr.
eh, Musa.
Ambassador Abdul Fattah Musa.
Eh,
A lokacin yana gaya min cewar akwai yarjejeniya ECOWAS protocol da aka cimma.
eh, eh,
Nijar ma ta sa hannu a wannan yarjejeniya.
eh.
Saboda haka kamar abin da suke a Nijar ba katsalanda ba ne.
Yanzu ka tambayi Ambassador Musa, har mun zauna da shi. A tambaye shi a wannan protocol na ECOWAS nan akwai inda aka ce ECOWAS na da hurumin shigan wata ƙasa ta canza mata mulki ne? Ai babu.
An yi a Liberia da Sierra.
Liberia da Sierra Leone waye ba mulkin soja ba ne? Ba Sani Abacha ba ne? Sani Abacha kana mulkin soja, sannan ka shiga Liberia da Sierra Leone kace za ka yi demokradiyya. Ai abun da kallo. Eh, akwai abun duba a ciki.
A lokacin na ga malaman jami'a suna cewa Najeriya tana bayar da abin da ita ba da shi.
Najeriya tana ba da abun da bata da shi, tana kuma karɓan abun da take da shi. Kuma har yanzu muna nan muna karɓan abun, muna sayan abun da muke da shi.
Toma Dalla. A dai shekara mai karewan ne sojojin saman Najeriya suka kaddamar da wasu jerin hare-hare akan 'yan ta'adda da ke sassa daban-daban da ke arewacin Najeriya. Kamar yadda kakakin sojin saman Najeriya Air Commodore Edward Gabkwet yi mun karin bayani.
An samu nasara a Zamfara tun ba ranar Talatin da ya wuce ba, inda aka gano wayannan 'yan bindigan kusan 70 suka bar ina ake kiranta Zamfara. Wato plan din shine su shiga, su bar Zamfara su shiga ta Niger State. Da su na giya maka ba su zama wuri ɗaya. Zamfara zai zafi sai a gudu a shiga Niger. Niger zai zafi sai a gudu a shiga Kaduna. A je Birnin Gwari, daga Birnin Gwari sai a shiga Zamfara. Haka ake, a je nan, a je can, a je nan, a je can, a je nan. To Allah ya sa mun dago wayansu, kuma Allah ya sa an samu nasara. In kana so wannan attack din ma muna da hoton su, in kana so sa a yi kama ka gani. Amma da Allah ya sa an rage strength ɗinsu, kuma an tabbata cewa duk su motorcycle ɗinsu da su motocinsu duk an halakar da su. Domin kagan na giya maka cewa wannan aikin da ake yi ba wai za a tashi safe a ce to bari a je a kashe yan bindiga ba. A'a, yana ɗaukar lokaci dinga gani abin da suke yi, A ga yadda suke zama, a ga yadda suke tara mutanen su. Bayan an tabbatar an samu wannan information ya isa, kagan sai a kai musu hari. Kuma abin da ke faruwa kenan yanzu. Kuma Allah ya sa federal government ta siyo mana jiragen da ya kamata mu yi aikin mu. In kana jin labarin da muke bayarwa, zaka tabbatar cewa ranar Laraban da ya wuce mun karɓo wasu jiragen mu a Ilorin. Kaga wannan jiragen, sababbin jiragen da aka saya mana, federal government ta saya mana, yanzu an sa su suna aiki da sauran jiragen da muke da shi. Kaga muna jiragen da yawa, sababbin jirage, kaga aikin mu zai yi sauƙi. So ana samun nasara domin muna da mutane suna da yancin kasa, suna aiki da zuciya ɗaya. Kuma shi chief namu ya giya mana cewa kowa ya tabbatar ya abin da ya kamata. Kuma in suna da abin da yana sai hana su yin aiki, kagan shi chief of air staff din mu, Air Marshal Hassan Abubakar, zai ba su abin da suke so, kuma yana tabbatar cewa kowa yana aiki shi da ya kamata.
A wani harin na daban kuma, jiragen yaƙin sojin saman Najeriya sun kaddamar da wani mummunan farmaki.
Abin da zan iya giya maka kan wannan harin shine an kashe su sosai sosai. An kashe su, an kashe su. Wannan abin da zan giya ma kenan. In kana da shakka, kagan kai journalist, sai ka aiko mutanen ku je su yi bincike. Harin da muka kai a kusa da Zamfara, kusa da border Niger State, a ranar Talata, je ka tambaya ka ji me ya faru a wurin.
Masu sauraro, duka-duka da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri na Tubalin Tsaro na wannan mako. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu kwaji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin Solomon Abu da ya daidaita mana sauti da kuma wakilinmu da ke Najeriya da Nijar. Sunana Hassan Maina Kaina ke sallama da ku, mu kasance lafiya. Da fatan za mu shiga cikin sabuwar shekara cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Allah tabbatar mana da dukkanin alkhairan da ke cikinta.
To a gaida Malam Hassan, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Da ɗan gari. Jama'a masu jin mu da sauran sashen Hausa na Muryar Amurka, Assalamu alaikum. Barkanmu da yau da kuma sake kasance mu da ku a cikin wani sabon shiri na Da ɗan gari. Shirin Da ɗan gari shiri ne da gidan rediyon Muryar Amurka ke kawo muku a kowane mako. Kuma a wannan makon shirin ya kai ziyara ne a jihar Delta, a masarautar Hausawa ta jihar Delta da ke yankin kudu maso gabashin Najeriya. Sunana Lamido Abubakar Sakkwato, sai a kasance da mu domin jin yadda shi wannan shirin zai kasance. Shi wannan shiri na Da ɗan gari na wannan mako, kamar da kuka ji, ya ga wato kai ziyara ne a jihar Delta da ke yankin kudu maso gabashin Najeriya. Kuma yanzu za mu gabatar muku da shi ainihin sarkin Hausawan jihar Delta. Barka gabatar da kanka da matsayinka a jihar Delta.
Sunana Alhaji Ibrahim Baba Gero, sarkin Hausawan Asaba kuma ciyaman Arewa Community Delta State.
To basarake, zuwa yanzu kamar sashen Hausa na Muryar Amurka zai iya samun wataƙila takaitaccen tarihin kafuwar al'ummar Hausawa a garin Asaba na jihar Delta.
Tarihin 'yan arewa mazauna Asaba, Bahaushe ya fara zuwa Asaba 1984, kuma ya sauka a wata unguwa ana ce mata Otugu a cikin garin Asaba, can bakin ruwa. Domin Bahaushe can ruwa ya shigo cikin garin Asaba. Kuma daga nan Bahaushe ya ci gaba da rayuwa, aka dinga taruwa masu kama kifi, jama'a ana taruwa a wata unguwan da ana ke ce mata Otugu. Ana nan muka samu yawan population mu, jama'a suka yi yawa a wajen unguwan ya mana kaɗan. Lokacin ana nan 1911, 1911, sai sarkin Hausawa na wannan lokacin, Alhaji Muhammadu Gero, shi kuma ya je wajen sarki na wannan lokacin ana ce mai Odunwo Kulu Asaba of Asaba. Ya roki alfarma, yana so a ba mu wata unguwa, wannan unguwan da muke ciki mun matse sosai. Muna son mu samu unguwa da yake da faɗi da za mu zauna. Odunwo Kulu kuma ya ba mu wata unguwa ana ce mata Cable Point. To a nan ne Hausawa suke a ciki yanzu nan tare da jama'a masu ɗumbin yawa. Gidajen Hausawa a nan da aka samu gidan Bahaushe sama da gida 400, ɗari da wani abu a wajen yanzu nan. Kuma a tarihin Bahaushe a zaune a Asaba, Bahaushe mutum biyar ne suka fara zuwa nan kebur ɗin da aka ba mu kafin wa'ancan su biyo sauran su zo nan. Wanda suka fara zuwa nan kebur ɗin shine haɗa da Muhammadu Gero da Usman da Malam Baba da Santali da kuma Sarkin Noma. Su ne suka fara zuwa nan kebur suka zauna.
Daga nan mutane suka fara zuwa, ana ta tahowa, gari ya fara bunƙasa. Kuma zamantakewar mu da muke da mutanen Asaba, mutanen kirki ne, muna zaune lafiya da su.
Misali, a matsayinka na sarkin Hausawa, ya ƙunshi jihar Delta, ba garin Asaba kadai ba. Kamar ya zaka bayyana misali yadda su Hausawa suke gudanar da harkokinsu na yau da kullum na kasuwanci da bin doka da oda da sauransu, bisa la'akari da cewar jihar tana makwabtaka da jihar Anambra, inda ake ta samun tashin tashina musamman ta ɓangaren tsaro da kuma batun nan na zaman gida na dole da ake yi a kowace Litinin? Kamar su al'umma arewa da kuke jagoranta suna bin doka da oda na ganin cewa misali an samu zaman lafiya ba tare da tashin hankali ba?
Farko dai nan ba ma sit at home a nan Delta. Ranar Monday kowa na fita harkokinsa, yana harkokinsa ba tare da tsangwami da wani cin mutunci ko wulakanci ba. Kuma yadda nake faɗa, nan Delta mutanenmu na nan Delta mutanen kirki ne. Kuma 'yan arewanmu suna bin doka da oda daidan gwargwado. Ba a rasa dai tsokaci gefe da gefe ba na halayen mutane dai, ba a rasa ba. Amma gaskiya nan da wuya ka samu an samu wani tsokaci sosai, in ba ɗan ƙanana ƙanana dai da ba a rasa ba. Amma a zaman lafiyar mutanen 'yan ƙasa nan dai muna zaune lafiya ƙalau.
Basarake, zuwa yanzu waɗanne irin ƙalubaloli ne za a iya cewa kuke fuskanta dangane da zamantakewa ku da kuma harkokin ku na yau da kullum a jihar Delta?
Kalubale da muke dan fuskanta a nan, wannan kamar national issue ne. Muna 'yan arewa, yaran mu in suka yi karatun boko da sauransu, nan ba a ɗaukar su aikin civil servant, saboda sai a ce su koma jihohinsu su samu aiki ba nan ba. Kuma yaranmu yawanci a nan wasu ma in kace arewa ne ba su sani ba. A nan suka haife su, a nan suka girma, wasu iyayensu aka haifa a nan suka girma a nan, ba san ko ina ban ba nan ba. Kuma suka yi karatu suka gama, aka zo magana aiki ba na ɗauke su ba. Sai dai maganar political appointment dai na a kansala ko SA ko board member, to suna ba mu. Amma wajen maganar civil servant na samari dai da ake da su ne kalubalen da muke fuskanta a nan.
To madalla, jama'a kada ku shafa, shirin Da Ɗan Gari ne ke zo muku kai tsaye daga sashen Hausa na Muryar Amurka. Kuma shirin yau ya kai ziyara a jihar Delta, wato garin Asaba, inda muke tattaunawa da Alhaji Ibrahim Baba Gero, sarkin Hausawan a garin na Asaba. Kuma wannan tattaunawa za ta ci gaba. To madalla basarake, to ban sani ba ko akwai wasu hanyoyi da kuke bi na misali tantance baki masu shigowa, bisa la'akari da rashin tsaro da ya gagari kundila a sassa daban-daban na Najeriya. Sannan kuma ka gaya mana ma dangantakar masarautar Hausawa da Hausawa masu tarin yawa da suke jihar Delta, musamman tsakaninsu da ita gwamnatin jiha. Kamar ya zamantakewa ku take? Gwamnatin jiha tana biya muku wasu bukatu da kuke so? Dangantaka tana daɗi kenan tsakanin Hausawa da gwamnatin jihar ta Delta? Don a baya mun samu korafe-korafe kan cewar shi gwamnan ya kori masu kiwon dabbobi, inda aka kai ruwa rana. Zuwa yanzu ana cewa ma ba batun kiwo din. Bari mu samu ƙarin bayani dangane da wannan batu.
Hanyar da muke tantance mutane, na farko, duk unguwan da kaga 'yan arewa a zaune, akwai masu unguwanni, akwai shugaban matasa a wajen, saboda su ne suke sa ido, suke ba mu bayanin abin da ke tafiya. A da farko mun fara musu ID card na 'yan arewa don mu tantance 'yan arewa. Daga baya kuma sai muka dakatar da bayarwa saboda wasu dalilai da yake faruwa na rashin tsaro, domin in ba mun tantance mutum sosai ba, ba za mu ba shi ID card ba, kai ya zamanto mana mu ma damuwa akan mun ba shi ID card ya aikata wani abu ba daidai ba. Ya sa muka dakatar da wannan bayar da ID card. Da duk wani dan arewa muna ba shi ID card, muna tantance, muna da rijistar mu na yawan mu da muke da shi a nan jihar da muke zaune. Amma yanzu ba ma bayarwa. Masu unguwanni muka kakkafa kowane waje, duk inda ka ga dan arewa a zaune da aka samu wakilin mu a wajen mai sa ido a wajen. Bayan haka kuma zamantakewa mu da gwamnati a jihar Delta muna zaune lafiya da sauransu. Sai dai sarakunanmu da suke zaune a Delta na kowane local government, Ba wani abu da gwamnati take taimaka musu su. Sai dai kowa ya je nema hanyar da zai samu hanyar da zai biya ma kanshi bukatunsa, yana shugabancin ne ba tare da albashi ba. To zamantakewan da muke yi kenan a Delta.
To madalla basaraki, bari mu karkare da ku a matsayin ku na sarakunan gargajiya a jihar Delta. Kamar menene kuke so gwamnatin jihar ta yi muku, misali yadda za ta ƙara ƙarfafa ku ya kasance ku ci gaba da gudanar da ayyukan ku, tunda kana magana cewa ba ku cika samun wani tallafi ba daga gwamnati ko albashi, kuna yi ne kan harkokin kasuwancin ku da kuke yi musamman a jihar Delta?
Taimakon da muke nema a wajen gwamnati shine gwamnati muke roƙo alfarma ta taimaka ma sarakunan mu na local government da wasu wurare kamar local government ta dinga taimaka mutanen mu ko da allowance ne ko mun kankantar su dai, su san dai suna cin riban jihar saboda ƙoƙarin da suke na zaman lafiya, domin duk abin da ya faru tsakanin wani kabila da Bahaushe a wajen su suke kai da kawowa. Kuma maganan Fulani da ake faɗa a nan jihar Delta, Fulani kwanakin baya fitintunu ne ya yawa tsakanin Fulani da manoma. Kullum fitina bai karewa, kuma har yanzu ba daina ba, ana kan fitinan tsakanin Fulani da manoma, ana kai ba wai yaƙi suke ba. Gona ne sai ka noma noman gonanka, wani lokaci ka samu Fulani sun shiga sun ci musu kayan gona. Kuma lokaci manoman ne da kuskure su ne suke zuwa kiran Fulanin su karɓa kuɗaɗe a hannunsu don neman su ba su kuɗaɗe, su ce su nuna musu waje su zauna. Kuma ba Fulatani don su samu daman su samu waje su zauna. To kuma Fulani in aka ce su zauna, daga nan sai su wuce gona da iri su shiga musu gonakinsu. To na ake dan samun matsaloli kaɗan. To gwamnatin Delta ta yi ƙoƙari ta tabbatar da zaman lafiya tsakanin irin wannan abubuwa bai yiwu ba, har yanzu ana nan kai dai ana fama akan Allah ya daidaita tsakani.
Ta jama'a, da haka Allah ya kawo mu ƙarshen wannan shirin na Da Ɗan Gari daga sashen Hausa na Muryar Amurka. Muna godiya ta musamman ga Alhaji Ibrahim Baba Gero, sarkin Hausawan jihar Delta, wanda ya ba mu dama muka tattauna da shi, da kuma Umar Ahmad Kwari na gidan rediyon Vision FM Najeriya. A madadin sashen Hausa na Muryar Amurka, ni Lamido Abubakar Sakkwato na jagoranci shirin ke ce da ku mu kasance lafiya.
Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai kuma da rana ku ji abokan aikinmu da wani sabon shiri har da A Dawo Lafiya na Baba Yakubu Makeri. Yanzu a madadin dukan waɗanda suka ba da gudunmuwa ga nasarar wannan shirin da suka hada da Solomon Abo da haɗa shiri da ba da umarni. Alheri ke muku fata alheri, ku wani lafiya, mu kuma kwana lafiya da alheri.